Shi ma yana ji kabo ne.
Abin azumi.
Ku je ka kaga. Kada ka tsaya mana wani alayi, babu wani alayi da tsaya mana. Yanzu koma ciki mu mu tafi.
Ai inda ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Shi ne magana.
Ka rabu da shi ya raka kowa da kowa gida.
Wace rakiya? Ga rakiya rakiya.
A to.
Ba ai ba ai haka ba.
Kaga a Garba.
Eh.
Yaje na yi masa kwano a nan gidan. Kaga azumi ta kusa ko? To ya kamata a ce lokacin shan ruwa tana yi ka zo gidan nan ka ɗebi girki.
Gaskiya kuma za ka samu lada. Ka ci da horo.
Haka ne ba da taimake ni. A kai ka Allah ya taimake ka sai mun je sai mun dangana da yola.
Allah ya sanya alheri.
Ta zan ji ku. Munira? Munira?
Sun taimaka min ƙwarai da yawa, matan ƙungiyar yan tutun sun taimaka min ƙwarai da yawa. Raba gardama sannu ɗan alƙali taimake su ka zama sanata.
Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin huta na ina shaƙatawa ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so. A rayuwata. Ehe.
PRO ya taimaka min ƙwarai da yawa, babban ciyaman na yan boyin ya taimaka min ƙwarai da yawa. Sarkin yaƙin matasan Burundi sun da gaba da yawa. Allahu roƙo muke kar ka mu domin ya zama sanata. Matan mai gida sunansu da daidai yanzu zani faɗi. Hajiya Amina, Hajiya Sa'adu na yaba muku ƙwarai da yawa. Hadiza diyarsa ce ita ma tilas ina godiya da yawa. Allahu roƙo nake ka sanya gurin domin ya zama sanata.
Allah haɗa mun ti da kwai Allah.
Za ka shiga ba amarya. Duk ma ba za ka bari ta haɗa ba sai ka zo nan.
Me ya kawo ka nan kai da kai aure jiya?
Wallahi amarya ce tana bacci, ba na so in tashe ta.
Ina da lafiya. Lalle, ko da yake an ce amarya ba kya laifi, ko kin kashe ɗan gidan masu gida.
Ba. Wannan wani irin abu ne? Yanzu kina ganin abin da kika yi ya dace kenan? Ni fa mijinki ne kuma ɗan uwanki. Ko guga ai bata tsira dan komai ba.
Kai, saurara, ina so ka sani, ba ni da wani maƙiyina, babban maƙiyi a duniya daga yau sai kai. Hujjar haka kuwa ba ta wuce wurgaza burina da kai ka dama min lissafi. Babban baƙin cikin da nake kwana da shi nake tashi da shi, wai kai ne mijina, baka kai matsayin ko kansila ba amma ka auri matar shugaban ƙasa. Ka ga kuwa ka ɗebo ruwan dafa kanka. To ina so ka sani babban jin daɗin ka shine ka samu biro da takarda ka rubuta min saki.
Wa iyazu billahi. Wa iyazu billahi. Allah subhanahu wata'ala ya la'anci duk matar da take buɗe baki take gaya wa mijinta irin wannan kalama. Ki daina tunanin saki daga gare ni. Ya kamata ki sanya zuciyarki salama. Ki sani cewa aure ibada ne ba ƙirƙirin banza ba. Ki koma ga Allah. Shi ne zaman lafiyanki a duniya da lahira gaba ɗaya.
Kash jama'a. Ina son aure amma aure ya fita raina.
Saboda me kace haka?
Ka duba Yasir. Wai yayi sabuwar aure kenan. Kullum sai ya je teburin mai shayi.
Shi ka san jarabawa irin na Allah. Kowane ɗan adam da hanyar da Allah yakan jarrabe shi. Wani Allah ya jarrabe shi ta rashin lafiya. Wani kuma Allah ya jarrabe shi ta talauci. Wani kuma ta dai wani asiga dai daban dai Allah kenan shi yake yin da su.
Ni dai ba zan ba. Magana gaskiya.
To mu da muka yi mu ce me kenan?
Sai dai mu ci gaba da addu'a kan.
To ka ji abin da ya kamata.
Abokina kenan. Ni wani zai zuban kana ban dariya wallahi. Kwata kwata nan ma ba hujja ba.
To addu'a ne ya kamata.
Kuma ya kamata abin da za a yi mai kyau.
To haka ya kamata ka faɗa.
Ko?
Assalamu alaikum. Munira. Ah, albishirinki. Na zo miki da wani abin farin ciki.
Ki taya ni da murna dan dai yau na samu aiki.
To ina ruwana?
Haba Munira. In zo miki da albishir mai daɗi domin ki taya ni farin ciki, amma ki ce ina ruwanki, sai ka ce ni wani maƙiyinki ne?
To da menene kai in ba maƙiyin ba?
Ba komai. Da Allah ga wannan cefane na yau. Abinci zaki mu. Zan zo da abokanai na saboda su taya ni farin cikin aiki da na samu.
Sai kun zo.
Bismillah. Abin da ne gaskiya wani akwai daɗi ma wai wai wai. To ina ita Amaryar na ya kamata ta fito amma fa dai abinci.
Amaryar ba?
Ai ta riga ta gama girki.
Gaskiya ka ga mun kwasa an ya so ka shiga ma.
Na lura da yunwa ka shigo.
A ba mana. Zan ma abincin nan wulakanci lagayawa da nake jin yin wannan.
Ya kamata ka buɗe.
Allah. Amma fa yana rage asara ko tumatir ɗaya wallahi.
Wannan wani irin abu ne? To na gani kuma na gode. Yau na tabbatar da cewa albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Daman wani rana ruwan yake mata.
Ai ko ba komai yana taimaka mata wajen tsirowarta. Ki a taƙaice ma barin gaya miki shine gatanta.
To ya batta dan Allah daga ya batta ta bushe kai ta ma mutu ma.
Ba laifinki ba ne, laifina ne. Amma ba komai, ni dai addu'a ta a kullum Allah ya shirye ki.
Shirin in bana Allah ba shiriri ta. Ka an taho a fusace bulin bulin da riga kai mai abokanai za ku ci abinci ko? Ko a ci. Ai.
Ko kin ki ko kin so yanayinki ya fara sauyawa. Me yake faruwa ne?
Bari ki dai ƙawata. Ai zancen ki gaskiya ne dan ni fa na riga na kamu.
Yasir ko?
Of course. Kuma kin gani na rasa yanda zan yi.
Haƙuri zaki, kin san fa yana da mata.
To ke ban da ke Lela, ai idan mata uku yake da shi, ni na amince zan shiga ta huɗu. In fa kin ji ana cewa a wasa a wasa to ba kai fili.
To lallai soyayya ruwan zuma.
Eh, in ka sha ka ba masu.
Kai? Na ina? Ina ce?
Yana hannu. Yana jiki.
Ai, a jiki ba? A'a. Kana jin sulo ɗin take? La ila. A'a, kai?
Bitek ce ba? Eh. To ita zan ɗan riƙa gurgurawa yanzu.
A'a. A dole a gode wa Farida.
A gode wa Allah dai ko?
Haka ne, bayan an gode wa Allah kuma a gode wa Farida. Ai dole a gode mata ai.
To ai ni ina ganin ko duniyar nan zan mallaka.
Eh.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba tunda ban yi sa'ar mata ta gari ba.
Eh gaskiya mata ta gari kan baka samu ba. Amma akwai shawarar da zan baka. Idan ka bi shawaran in Allah da zaka samu sauƙi.
Wata irin shawara ce ka bani, kowace iri ce zan ɗauka.
Wato abin da ya kamata ka yi shine kamata ya ka ƙara mata. Idan ka ƙara sai zama guda biyu. To kaga daga nan ta kwafsa sai ka koma nan ka samu sauƙi. Ta bayan ka ƙaro matan ka ƙaro wata matan.
Uku.
Su zama uku. Amma an ka riƙe mata ɗayan nan dole za ta rinƙa gwara ka ta gwara ka ta buga ka ta.
Eh, ƙwarai.
Amma mace ɗaya kai malam wannan mota ta yi.
Na gode da wannan shawara.
Zauna mana.
In zauna maka ne.
Business za mu yi da ke, kuma a cikin business ɗin nan ke za ki fi kowa ƙaruwa. Ciniki za mu yi da ke. Ina so in sai zaman lafiyan cikin gidan nan.
Ban gane ba.
Abin da nake nufi shine ina so mu yi zaman lafiya da ke na wata 2. Ladabi da biyayya da duk wani biyayya da mace za ta yi wa mijinta na zaman aure. Shi nake so ki yi min a cikin wata 2 kacal. Ni kuma na yi alƙawari zan baki 200,000.
200,000?
Ƙwarai da gaske.
Ai ban ga kuɗin ba. Yanzu na 200,000 ne?
Nan 100,000 ne. Idan kika cika alƙawarin ki na biyayyan da kika ɗau alƙawari zaki, kina cika wata 2 zan cika miki 100,000.
A ni na yadda ai ko hakan aka bari ma na yadda zan na ba da mu za ka samu duk abin da kake so.
Amma da sharadi guda ɗaya. Ina so zan ƙara mata.
Ba damuwa, ai ni ko mata uku za ka ƙara in zama ta huɗu. Wallahi ba damuwa, za ka ga biyayya sosai, kaka damu. Ina yini?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sani.
To. Kin ɗauki alƙawari?
Na ɗauki alƙawari. Ha ba suwiti na, kai ma ka san wallahi zan maka duk abin da kake so zan ma.
To a ɗan kawo mun ruwa ko?
Bar ka shiga maka da ita daga cikin
A'a, bai shi zan fita ne.
Oke, to ba damuwa. Kama ruwa ko?
Eh.
To ni zan wata magana ce dai in gaya miki. Kin ga dai yanzu maganar nan da muke magana gaskiya shine zo in gaya miki ni aure zan yi.
Aure?
Eh.
Wani irin aure, Farida? Aure da wa?
Yasir, wai ban gaya miki ba ne? Kin san Yasir?
Ki gaya a ni ba. Wani irin wani Yasir? Yasir dai da na sani shi.
Yasir Ismail ƙwarai ko da muka
Haba Farida, haba Farida. Yasir zaki aura?
Eh.
Me na same ci balle ba na ƙasa. Haba Farida. Ki duba irin daular da kika taso a gidanku. Ki duba irin suturan da yake sawa. Ki duba arzikin da mahaifinki yake da shi, a ce ki rasa wanda zaki aura sai Yasir.
Allah da Annabi dakata ki ji, shi fa arzikin nan na Allah ne. Yadda Ubangiji Allah ya ba mahaifina shi ma a kwana ta zai ba ni kake ƙara min irin Wallahi da na san magana da ban taso na zo ba, Allah ko ni ban san bata min rai
To Allah ya baki Haba Farida, dan na ga miki wannan maganar sai ki tafi. To shikenan, Allah ya baki haƙuri, sai an jima.
Antina, ana kallo ne.
Kai. Ke dai kina da matsala.
Tami.
Kullum sai na ce ni ki daina ce min antin nan, ba na so.
Ya ba zan kira ki anti ba bayan kin girme ki? Ai dole a riƙa ce miki anti. Ko ba gaskiya ba?
Assalamu alaikum.
Sannu dawowa.
Hai.
Ka sha aiki.
Wallahi kuwa.
Sannu. Ni ko da zai yiwu da na rinka maka wurin aikin nan ina ɗan tattaya ka.
Da zai yiwu da mun aikata haka. Kin gama girki ne?
Kash, wallahi an samu aka siyo ban gama ba, amma da Allah ka yi haƙuri.
To ni ma fa ina da wata magana kuma roƙon alfarma nake yi.
A wurina ko a wurin Munira?
A dai wurin Munira. Gani ne ni ma yanzu a ce ya dace ki sake min girki, ni ma ina taya ki ko?
Gaskiya ba yanzu a sake miki girki ba sai nan da wata 2, sai kin gama cin amarci. Shi kika ci amarcin da za a sake miki girki. Ba sai ba sai nan da wata 2.
Wannan tsakaninku ne. Ba zan iya zama wannan shi.
Wata 2 da Allah wa wannan magana. A ni da wa?
Ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Tare kike yi?
Eh wallahi.
Kawo in taya ki.
A'a, ba shi wallahi na gode, aiki amarya ce ba ki laifi, ko da ko kin kashe dan masu gidaje kike kwanciyar ki na yafi. Wallahi je kike kwanta a gida. Bari in shiga ba kawai ba damuwa.
Sharan ma ba za ki bayar ba?
A'a, je ki kwanta wallahi bari in.
Ke ba za ki bani in taya ki ba?
Ki bar shi wallahi tallahi bari kawai an goge ba damuwa.
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Juna da ni da ku miyo riƙon amana.
Ni uwar gida, ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ke amarya, ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lamana domin mu ji daɗin aure.
Ni amarya, ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Farida, ga shi ne har zan wuce ban ga kishiyar taki.
Ki daina cewa kishiyata, ki dinga cewa uwata mana. Wai sau nawa zan dinga gaya miki ne? Saboda idan kika ce kishiyata, ni in ma na faɗa ban mata adalci ba wallahi. Duk irin mutuncin da manina take min gaya mata kishiyata, haba. Kin koga irin ladabin take ma mijin mu? Allah ke. Inda a ce za a samu mataye masu ma mijin saka ko to wallahi tallahi da kowa ji daɗin zama da kishiya. Kawai je ki.
Ki gaishe ta, na tafi, zan dawo.
Allah Ubangiji ya kai mu, nagode.
Amin, na gode, sai an jima.
Za ta ji nagode.
In har kika ce?
Haka na ce.
Da shi kenan. A ba za ki iya ba.
Ah, ba ni na faɗa ba, ya zaka ce ba zan iya ba?
Na ajiyar da na baki.
In ɗauko ne?
Ki bari sai za mu fita.
Sai da zuwa.
Yawwa Munira. Zauna. Ga wannan a bisa alƙawarin da na yi miki ko?
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Ga kuma wannan takarda. Na sake ki saki ɗaya. Idan kin samu miji sai ki aure.
Ka sake ta. Me taimaka za ka sake ta? Yanzu saboda Allah da Annabi, a ce duk ladabin da yarinyar nan take maka baka gani, sai ka ɗauki takarda ka ce ka sake ta.
Ba za ki gane ba. Ki yi haƙuri. Amma irin biyayyan da take yi min shi ne min ƙaranci.
Farida, Allah ya ƙaddara saduwa.
Ha ba saboda Allah da Annabi, a ce duk irin biyayyan da wannan yarinyar take maka baka gani. Ashe ni ma wata rana kenan zaka iya ɗauko takarda ka rubuta ka miƙa min ka ce ka sake ni.
Abin da nake nufi kenan. Abin da nake so ki fahimta kenan. Irin biyayyan da take yi min yayi ƙaranci. Ina fata kuma ke za ki ninka, ki ƙara ninkawa, ki ninka fiye da irin wanda take yi. Za ki iya?
Me zai hana? Allah kuma zai taimake ni ai in maka wanda ya fi nata.
Good. Je ki kawo min abinci.
Ina fatan dai baki kwashe abincin ba.
Ban kwashe ba, kun siyo ba.
Maka jiya nan bata mun rai sai shi yasa ma kwata kwata ma
Ba ni ba wai ta beb nake ba wallahi yunwa.
Bata mun rai shi yasa dole in gaya ma. To bari mai ga wancan tana cewa ba ga wani mai cin can bari ta tafiya.
To cin ci mana.
Ke kai ma ba ga.
A yayi ma haka.
Ai bai kai ba kuɗin.
Ke zuwa mun da ci fa za a yi ba kawai kallo za a yi ba.
Eh, wurin ki na zo.
A'a, an kawo ma ƙarata ne? Laifin me ne?
A'a, babu wani laifi da kika yi wallahi. Wata buƙata ce da ni, kuma buƙatar zuwa gare ki. Kin san Hausawa sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango shi ba. To manyanmu sun yi wani hange wanda mu kuma hangen gaba ɗaya ba mu yi shi ba. Mu ba za mu taɓa yin irin shi ba. Sun yanke shawara tsakanina da ke, wanda kuma ina ganin wannan shawaran shine zai zama tubalin ginin zaman lafiya na rayuwata tsakanina da ke.
Ni na ƙosa in ji abin da zaka faɗa wallahi.
A taƙaice je Munira, mahaifinki wan mahaifina ne. To gaskiya sun yanke shawara akan za mu zama ma'aurata tsakanina da ke.
Eh? Ka san an ce raba mugu da makami ibada.
Ni ne mugu?
Oho.
Anya.
Yan sun taimaka min ƙwarai da yawa, matan ƙungiyar yan tutun sun taimaka min ƙwarai da yawa. Raba gardama sannu ɗan alƙali taimake su ka zama sanata.
Ba Munira. Wannan wani irin wulaƙanci? Menene haka kuma?
Wani irin abu ne wannan? Ina cikin huta na ina shaƙatawa ta zaka tashi ka danna remote ka kashe mai. Ka daina shiga rayuwata, ba na so ka daina, ba daina so. Shiga rayuwata. Ehe.
A gaskiya da ya ji min ciwo wallahi tallahi.
A garin ya?
Ni wallahi kaga wallahi wannan sana'an ya ishe ni. Wani irin sana'a ce wannan? Din na bi na koma tsoho kuma ni ba tsoho ba. Gaskiya sana'an nan gaskiya barin sun yi abokina. Wallahi.
Bala kenan. Dariya kake bani kullum kai mitar ka mitar ka canza sana'a canza sana'a. To idan ka canza da me zaka canza sana'a? Ba abin da ya samu da shi ake aiki ba. Mu samari ne da ƙarfin mu da lafiyar mu da ki kore kawai mu samu kuɗi. Sana'ar da ba faɗuwa sai riba. In an magana ka ce a canza sana'a canza da me za a canza sana'a? Haba. Ni ba na son wannan mitar taka. Dan Allah ka ba a hankali.
Ni dai gaskiya zan gaya maka. Wannan sana'an gaskiya ya ishe ni. Kuma ga sana'a da yawa a ƙasa ko dole wannan sana'an zan yi.
Kaga ko neman aure ka je yanzu ba abin da za a ce sai dai sana'arka. Saboda haka abin da nake gaya ma mu daki kore kawai mu samu kuɗi shi ya fi mana rufin asiri.
A to ai wannan ni ma kenan ai. Kai da baka iya riƙon aure? Matarka ba ta gida ka sake ta ba.
Bari in gaya maka Bala, ba wani abu ne yasa nake rabuwa da matana ba. Matan ne yanzu suke da matsala. Kowace wai ba za ta yi haƙuri. Ta ga dai ya za a yi mu zai mu saba
Gaskiya ni na gaji wannan sana'a, kullum dukan itace ina zama tsoho.
Ya mai cincin zo mana. Kawo cincin nan.
Kai,
Ku ɗauka mana kai, ba wasan ya ba.
Har da ke 20 20. Ka zo 20 20. Wai zai sai wannan cincin ko dan ta yunwa muke ji. Wai zai sai wannan cincin na 20 20.
Naira 20 20 har da ita ne za mu sai 20 20. Ba na ganewa.
Ke amma ba cincin ina daɗi ba. Ke a gidan ku ake yin shi? Babu ki take yi? Allah ta iya.
Kawai yunwa kake ji na wani daɗi a wannan cincin.
A nan anguwan take.
Kawai kana jin yunwa.
Kun ga ku bani kuɗi.
Ba ki da hankali ne? Na ce waye zai ba ki?
Tambaye ka haƙi na ka faɗa mun mari.
Ke.
Wallahi baka isa ba.
Ke ban ni za ki riƙe?
Ban kuɗi na.
Kin zama.
Ka ban kuɗi na.
Kai, Allah da wannan abu. Wannan kai na ba. Ina ba. Ni
Sai ka shi.
Wannan irin abu kuke yi? Eh?
Idan Allah malama ba ki sani ba Allah.
Ban san menene ba, ban san menene Eh?
Ba abin da ne.
Me ya faru?
Ba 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 kuɗin nan da Allah.
Sake shi ya ƙwace, zo ka ƙwace.
Muna fama da rayuwa, muna zaune a nan gurin ki zo ki zo wucewa. Eh baba ni cikin nan baba bai ba shi ne
Waye ce ka kuje ku nemi aikin yi? Saboda Allah da Annabi.
Ke.
Ta ɗauko neman halak ita.
In ga ba ruwanki malama, ba san me ba.
Ke ma ban san daga ina kike ba. Daga ina kike? Ke daga ina kike? Ina kike ba? Rike mun dala, riƙe mun, bari cire mata bari, riƙe mun. Bari cire mata bari. Ke ni zaki mun rashin kunya? Bari cire mata bari Allah tsani.
Kana ina ne?
Ba ni na tana kiran wani banza ne.
Da Allah ina son ganin
Kuma ya za ki kira ki zo muna nan.
Ina son ka zo ka mun maganin wasu marasa kunya ne. Banza an marasa kunya. Munira.
Momi.
Dama ke ne?
Ni ne cincin na kawo talla suka ci suka ce ba su bani kuɗi na ba.
Ina auren yake Munira? Me ya faru?
Tsautsayi ne ya faɗa min.
Haba Masaudu, yaya haka?
Bari kawai Bala.
Haba Masaudu, kai tsoron Allah fa. Wannan mutumin ya riga ya ba mu haƙƙinmu. Rabin kuɗinmu ya riga ya ba mu. Kuma muka mai alƙawari yau za mu faskare mai itacen nan gaba ɗaya kafin rana ya faɗi. Kuma ba mu ko rabi ba mu ba. Ka zo ka aje ita faskare ka zauna.
Ka ga dakata Bala, ni fa na gaji domin mu fa ba inji ba ne ba. Wallahi kai ni ka san me yake damuna? Ba fa wani abu ne yake damuna ba, ni ka san ni na saba zama da mace. Idan yanzu jina nake sakat na kasa sakat. Saboda ni gaskiya ba na jin mace a kusa da ni. Saboda haka ni babbar matsala ta ni a samu bazawara ko mai rangwamen gata ce ko yar gidan Malam Shehu ce, ni dai a samu in samu na maleji. Saboda ni gaskiya ba zan iya ba. Haba, in je in kwashi rana rana ta ƙare a kaina kuma in koma gida in ƙara, gaskiya ba zan yi.
Ai kai matsalar ka kenan. Idan na baka shawara baka ji. Kaga wannan matan ka aure ta mata mai haƙuri mai ladabi. Ban san abin da ya sa ka je ka saki wannan matan ba. To gashi yanzu abin ya dame ka. Kuma kana cewa a neman mafita, ina mafita take? Baka da wata mafita ba. Wannan sana'a ma sa'a muke, wata rana sai mu kwana biyu muna yawo mu kara da garin nan kaf ba kira mu faskare ba. Yau kuma Allah sa an kira mu mun dan samu maimakon mu abin da muka yi mu tashi sai ka ce wai a bari ka ji.
In kana neman mafita yanzu, jajircewa za ka yi. Kuma duk abin da na gama ka yi amfani da shi kuma ka ci gaba da haƙuri. Idan baka yi haƙuri ba wallahi babu abin da za ka samu.
Akwai matsala ne. Tun da ka ga na rabu da wannan matar, kawai ni na san akwai matsala ne. Kawai ka ƙyale ni, ni dai kawai mafita nake nema.
Dakata Masa'udu.
Ina jin ka.
Wata rana ka bani haushi, wata rana ka ban dariya. To na ji. Akwai wata bazawara kuma wallahi sakin wawa ne. Bai taɓa haihuwa ba. In za ka iya mu je raka ka har gidansu.
Yanzu na ji daidai. Yanzu ka zo da magana ɗan gari. Ina sauraron ka.
In na kai ka wannan gida na ɗaka da wannan yarinya, ka riƙe amana Bala. Kar ka zo fa a ɗaura muku aure da ita bini bini faɗa, bini bini fushi. Ko ta maka daidai ko ba ta maka daidai ba, haƙuri ake rayuwa. Saboda haka kuma wannan bazawara ce, sakin wawa, amma fa mijinta na da maiƙo. Gidan da ta fito gida ne na maiƙo. In za ka iya dagewa ka riƙe ta, sai an kai ka gurinta, ba wani laifi ba ne.
Babu komai, babu komai. In dai wannan ne ni na yi ma alƙawari. Mu je kawai zan yi duk abin da ake buƙata. Ba sai mu je mu ɗauki wanka ba.
A haba.
Wallahi.
Shikenan to mu je.
Mai cincin. Zo mana ka mana.
Ah. Manira?
A'a.
Ah, wata sabon gari. Dama kina nan?
Bala ka san ta ne?
Ai na san ta. Masaudu.
Bala, faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ah? A ita ce wanda nake baka labarin. Ai ke ce Manira. Kullum sai kina cikin hijabi. Kina ɓoye komai. Kin ga yanzu ka sa ɗan gyalen nan komai ya fito.
A taƙaice dai ba wannan ba, baiwar Allah, ni dai suna na Masa'udu. Ina fatan na yi miki. Ina buƙatar ki ba mu aron lokaci mu zo gidanku don mu tattauna maganganu masu muhimmanci da ke.
Manira, wannan abokina ne. Kuma kina da yawan wuce ni baki ganin shi. Shi kan je binni ne ya aiki ya dawo. In kaka ta wuce da amina ta dawo sai ya zo mu riga daurawa daga inda muka tsaya.
Duk abin da ya gaya miki gaskiya ne, tuntuni dama tare muke sana'a da shi kuma canji zai zo in Allah ya yarda. Da zarar canji ya zo kima za ki canza, buƙatar mu amincewar ki kawai, ko ba haka ba ne abokina?
Gaskiya ne, kaka ji komai.
Yawwa, saboda haka abin da nake so, kin ga nan kan hanya nake je gida za mu zo mu same ki da yamma. Komai za a ƙare shi, in kin amince sai mu zo mu samu iyayenki mu yi.
Dakata abokina. Shakuru manka. Tuwonka manka.
Ka ce komai na wajen.
Manira ai ta wuce, ni ko na Manira ne. Suna da kai da kai duka mallakar wuya ne.
Allah. To za ka bani aron Manira.
Na baka Manira. Manira ba ta kuɗinta, sai mun zo gida. A gida sai inna fa.
To kin ga in na zo dai gaba ɗaya ma zan haɗa baki.
Kin ga ki ce ba kin ga ki ce mata ni mai sani. Ki ce dan ina nan zuwa gida. Wallahi ga nan zuwa. Ki ce ina gaishe su.
Ki gaida masu gida.
Manira. Manira ka.
Mu ci gaba da aikin mu.
Allah sai na yi sallah wallahi. Manira sai an jima. Sai na yi sallah.
Kai dan uwan kamar kai sallah ka zo.
Sai na yi sallah wallahi.
Ni ma dai bara in je in yi sallan nan. Mai fiya wata. Ba mu guda ɗaya nan.
Manira.
Bala.
Ya gida. Ya kowa da kowa.
Lafiya lau Bala. Lafiya lau.
Yawwa.
Manyan kalau dai ko?
Yau Manira. Ga Mas'udu nan na kawo shi. Mas'udu ga Manira. Hausawa da sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Don kada cika ku da surutu. Bari in koma can. In kun gama na dawo abokina.
Bala da ma ka tsaya.
A'a ba abokina.
Manira kenan. Kamar yadda ya gaya maki to babu kuskure a cikin abin da ya faɗa. Illa dai ina buƙatar kawai ki amince da ni. Ni gidana babu yunwa. Ba abin da zaki ke ci a cikin gidana daga kaji sai shinkafa har da onga. Kuma abin da nake buƙata ki sani da cewa shayi a kan kari baya yankewa a gidana. Kawai buƙata ta ki amince da ni mu zauna mu mutu tare mu rayu tare. Kawai abin da nake buƙata. Kuma insha Allah ba za ki samu matsala da ni ba. Ina ganin zan sanar a gidanmu. Iyayena za su zo su sami iyayenki su yi magana don ni ba na son a ɗauki dogon lokaci. Saboda ni gaskiya a matsa nake.
Ni ma haka.
Saura da mi, saura ke ki sanar a cikin gidan dan a zo a yi magana da ya kamata. Saboda ni wallahi tuntun kin mamaye zuciya ta, kawai buƙata ta in ga mutum gida.
Ka samu.
Allah ko?
Dan magana amincewa ba da matsala, na amince. Amma magana daɗi da kake cewa ana cin kaji ana cin duk daɗin gidanka dai bai kai daɗin gidan Yasir ba.
Ki daina min wannan magana don kina motsa min kishi. Saboda kin san mu maza mun ma fi ku
Ya dole ma in
Ke amarya ke kuma sannu uwar gidana, ku yi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Ni uwar gida ke kuma kin zama to amarya. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure. Ni amarya ke ce uwar gida. Mi zaman lumana domin mu ji daɗin aure.
Aure da daɗi na yau na more, ga uwar gida ta mun zauna tare. Jin daɗin zama yasa na ƙaro aure. Ku yi zaman lumana ku mata na na sinna soyayya.
Ni ce uwar gida gare ka zan yi biyayya.
Allah dan Annabi ki natsu. Ai kin ga yafi miki wannan yawon da kike yi a titi.
Wallahi ni ma shi na gani.
Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki zauna ki riƙe mijinki.